Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A mu 'yan arewa, abin da za mu fara cewa yanzu shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko shakka babu, wannan ƙasa tana cikin bala'i, musamman yankinmu na arewa, kuma muna ji muna gani rami ne za mu faɗa, ba dama mu fasa faɗawa, kamar mutuwa. A abin da muke gani a satin nan, Kwankwaso da Peter Obi sun raba tafiya da su Atiku Abubakar da su Malam El Rufa'i, sun koma wata jam'iyyar daban, NDC, za su yi takara tare. Atiku yana gefe a tashi jam'iyyar daban, zai takara daban. Da zarar ya tabbata ka Kwankwaso zai takara shi da Peter Obi, Atiku kuma tafiyarsa daban, to ka fara yawa Tinubu congratulation, ya ci zaɓe. Ina rantse ma da Allah, ba sai an yi magudi ba. In dai jam'iyyun hamayyar mu manyan nan da na ambata, wannan jagororin adawar, in dai kaga jam'iyyar Atiku daban, inda zai takara daban, duk ka cire ma rigingimin da aka sawa jam'iyyun, a ba su masu zauna lafiya. In dai kaga Atiku zai takara da mataimakinsa daban, iyakaci ya ɗauko Amaechi, Peter Obi ya yi takara ya ɗauko Kwankwaso ya mataimaki, to ka fara yawa Bola murna. Ko muna son sa ko ba ma son sa, ko zai kashe mu, ya ci zaɓe ya gama. To ina matsalar take? Matsalar shine ba ka da yanda za ka yi ka gada shugaban ƙasa mai ci a ƙasar nan a yanzu, bayan manya-manyan jam'iyyun hamayya sun rabe gida biyu. Ba a taɓa haka ba. Muna manta tarihi ne. Da ƙuri'a nawa ake kada shugaban ƙasa? Wai da ƙuri'a nawa ma shugaban ƙasa yake cin zaɓen, yake kada ɗan adawa, ba ma a kada shi ba? Da tazarar ƙuri'a nawa ce da za ka raba ta biyu kuma wancan ya faɗi? Mutanen nan kana kallo a cin zaɓe suna da plan A, suna da plan B, in bai ba suna da C. Allah kaɗai ma san iya plan nawa gare su. Ko kotu ko su hana ma a yi wata jam'iyyar adawa, kana kallon sun ɗauko niyyar haka, ko a zo a raba mutanen mu kuɗi, ga nan ma an zo an fara da Kannywood da kaza da kaza da sauransu, ko a zo a yi kaza, ko a kwata, ko a yi kaza, duk yanda za su ci zaɓe sun shirya. To balle kuma mun rabu, da muna rabuwa shikenan magana ta ƙare. Inda matsalar take shine 'yan arewa, ka tsaye da Peter Obi daga Biafra, ɗan Ibo, ka ɗauko Peter Obi wanda ƙabilancinsa ya fi Tinubu bayyana, ka ce 'yan arewa su bahi ruwan ƙuri'a irin ƙuri'ar da suka saba bi Atiku da Buhari sannan suna faɗuwa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da ya tsayar da wanda muke so a arewa, Kwankwaso, muna son Kwankwaso, iya da mutunci, iya da daraja, iya da kima, ba wai, amma kai ɗan Kwankwasiya, kai gidanku buɗe idanka. Ko an tsaye da Kwankwaso takara ta mataimaki lamba 2 vice, amma dai shugaban ƙasar Peter Obi ne. 'Yan arewa su yi guguwar bashi ruwan ƙuri'a yana Peter Obi. Wannan abin ka daina yaudarar kanka, ka buɗe idanka, gidanku kana kallo ba, kai ba makaho ba ne, ba za a yi haka ba. To kuma still idan Atiku ya ɗauko Amaechi ya man mataimaki, 'yan arewa za su yi ruwan ƙuri'a ga Atiku a wata jam'iyyar fa daban. Ko shakka ba na yi, a jihohin arewa kusan duka Atiku sai ya dinga kada Tinubu ko su kan kankan. To amma a daidai lokacin da ba zai samu kudu ba, saboda kuɗin Amaechi ba zai zo da ita ba, saboda Peter Obi kuma zai sha ruwan ƙuri'a a can, amma fa a wata jam'iyyar daban. Peter Obi zai sha ruwan ƙuri'a a kudu irin ruwan ƙuri'ar da Atiku zai sha a arewa. Ko shakka ba na yi akan wannan. Ko Kwankwason aka tsayar takara, Amaechi ke mataimaki, Kwankwason zai sha ruwan ƙuri'a a arewa. Amma matsalar Peter Obi kuma yana can, shi ma yana shan ruwan ƙuri'a daga kudu, amma fa jam'iyyun kuma mutafarrika daban-daban ne. A wannan yanayin ƙarya kake yi kawai, kai wa Tinubu murna kawai, ya ci zaɓe ya gama. Iya magana kenan.
Dama abin da suka so su yi kuma da ke ba jama'a ce a gabansu ba, kowa buƙatar ce a gabansa, da Kwankwason da Peter Obin da Atikun da Amaechin. Dama da a ce an tabbatar da Atiku a matsayin ɗan takara, Peter Obi ya man mataimaki, to Tinubu ya tafi. Ba wanda ike min musun cewa Atiku a arewa zai kawo arewa, zai sha ruwan ƙuri'u. To kuma idan Tinubu yana takara daga kudu kuma Peter Obi yana matsayin mataimaki, kowa ya san Peter Obi zai yi ruwan ƙuri'a a kudu iya da ita. Mun gani a zaɓen da ya wuce wanda ya ɗora Tinubu a kai ɗin nan, a Lagos ma Peter Obi ya kada Tinubu, a Lagos ma Peter Obi ya kada Tinubu. Ka ko giyar wake kake sha ka ce Peter Obi ba da kudu, ƙarya kake. To amma fa suna rabuwa, to a yi wa Tinubu murna kawai. Kuma gashi abin ya riga ya faru, abin ya riga ya faru. Yan dan Allah, in ba yaudarar kai ba, dan girman Allah, da yaya Peter Obi zai kawo ƙuri'in da yake kawo daga kudu, Kwankwaso ya ɗebi nashi da Kano ya bayar a haɗa su a wata jam'iyya daban NDC, kuma ka koma gefe ka ce a je banda wa'annan ƙuri'un a irga na iya Atiku da Amaechi kuma su kada Tinubu? Kai mahaukacin ina ne? Da ya za a yi haka? Idan kuma Atiku zai samu ruwan ƙuri'a a arewa, Amaechi ya gomar abin da iya gomar su haɗa, dan Allah da yaya za su kare Tinubu bayan Kwankwaso da Peter Obi suna nan sun tara wata ƙuri'a a gefe? Kuma da ya kake ganin Kwankwaso da Peter Obi ma su zaɓe bayan Atiku suna can sun ƙirga wata ƙuri'a? To da yaya ma? Ai an riga an ci zaɓe an gama. To balle yanzu hatta NDC da su Kwankwaso suka koma, an tura musu wani sabon Nafi'u Balan, an tura wani sabon Nafi'u Bala ɗin. To yaya? To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allah Tinubu da yake kai ya riga ya zama mana karfan kafa. In ma kai me yake, to kowa ya shirya mutuwa. In wahala yake sha, to mu shirya wahala. Amma alƙalaman siyasa na lafiyayyen hankali ba a garo layin da Tinubu zai faɗi zaɓe ba kurin. Banda kuma akwai malaman mu da za su yi shi da sunan musulun musulun, kun san suna nan za su zo ko? Ai kuna sanar da wannan ko? To suna tafe. Akwai sarakuna, akwai kaza, akwai kaza, akwai gwamnonin mu yan arewa da duk suka koma can saboda buƙatar su ta biya, su biya ma buƙatar. To da ya kaga layin da za a kai ta ma ba ɗauko ba, ba ma akan layin. Ku farewa Bola kawai murna in dai a wannan layin, kuma gashi nan gadan gadan muna kallo. Wannan kawai shine.